To, mu ɗora ko? Na'am, Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi azim. Alhamdulillah, a wannan rana ta Lahadi 18 ga watan Rabi'u Sani, shine ko Jumada Sani ko? Yawwa, za mu ɗora kan karatunmu na Sahihul Bukhari. Wato muna cikin kitabuz zakati ko babu zakatul ganami. Ai nan za mu tashi ko? To bismillah.
باب زكاة الغنم.
Ya ce babi kenan zai yi bayani akan zakka ta awaki, shine ganamu kenan. Ganamu shine abin da awaki da bunsuru, tinkiya da rago. Na'am.
حدثنا محمد بن عبد الله بن المثنى الأنصاري قال حدثني أبي قال حدثني ثمامة بن عبد الله بن أنس أن أنسا حدثه أن أبا بكر رضي الله عنه كتب له هذا الكتاب
Ya ce ya karɓa hadisin gurin Muhammad bin Abdullahi bin al-Musanna al-Ansari, ya ɗaga shi zuwa ga Sayyidina Anas, yake cewa shi Sayyidina Anas ya zantar da Sumamatu cewa hakika Sayyidina Abubakar Siddiq muje kataba lahu, ya rubuta masa wannan rubutu, shine wannan littafi, lokacin da ya wajahar da shi ya tura shi zuwa ga Bahrain.
لما وجهه إلى الحرمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nassan abin da yake cikin wannan kitabu din shine Bismillahir rahmanir rahim.
هذه فريضة الصدقة التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين،
Ya ce wannan ita ce farillan nan ta zakka wadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya wajabta ta akan musulmai,
والتي أمر الله بها رسوله،
kuma ita ce wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallama da ita.
ومن سئلها من المسلمين على وجهها فليؤتها،
Duk wanda aka tambaye shi daga cikin musulmai ala wajiya, akan fuskar yadda take, yadda shari'a ta shimfiɗa ita zakka, duk wanda aka tambaye shi zakka to ya bayar da ita.
ومن سئل فوقها فلا يؤتي.
Wanda kuma aka tambaye shi sama da abin da shari'a ta ajiye na kimar zakka, ya zama an roƙe shi ya bayar sama da haka, to wannan ya ce kada ya bayar.
في 24 من الإبل فما دونها من الغنم في كل خمس شاة.
Ya ce fi 24 min al-ibili, a cikin raƙumi 24, fama duna ha, da abin da ya ƙasa da haka, kaga zuwa biyar kenan, tunda daga biyar zakar raƙumi ta fara. To ya ce to minal ganami, ma'ana wa zakatu ha minal ganami, zakkarsu ana ba da ita ne daga dangin ganamu, su ne awaki ko tumaki.
شاة.
Ya ce to za a ba da shatun guda ɗaya.
إذا بلغت 25 إلى
Ma'ana tun daga biyar za a ba da shatun, shida, bakwai, takwas, takwas, har zuwa 24, to duk shatun za a dinga bayarwa. Fa iza balagar 25, idan ta kai kuma 25, daga nan kuma har zuwa ta 35,
إلى خمس ففيها بنت مخاض
to daga nan kuma an tashi da magana a ba da shatun, a ba da awaki, sai da kuma a koma raƙumi, shine za a ba da bintu mahadin yau, amma mace, shine wadda wato wadda ta shiga cikin shekara ta biyu, ita ce bintu mahadin.
أنثى.
Yawwa, ta shiga cikin shekara biyu, yawwa, ga ta an haife ta, uwarta tana da kamar cikin wata ko ƙanwarta.
فإذا بلغت 36 إلى 45
Ya ce idan ta kai kuma 36, daga nan haƙƙi zuwa 45 fa,
ففيها بنت لبون أنثى.
to nan kuma za a ba da bintu labunin, amma mace, ita ce wadda ta cika shekara biyu sannan kuma ta shiga cikin shekara ta uku, ita ce bintu labunin.
فإذا بلغت 46
‘Yar mai shayarwa kenan, an haife ta ana sha da ‘yarta. Idan ta kai kuma fa sittan wa arba'ina, 46 fa, daga nan kuma har zuwa raƙuma 60, to wannan kuma za a ba da hiƙƙa, ɗaruƙatul jamali kenan ko?
إلى 60 ففيها هكة
Yawwa, za a ba da hiƙƙatun, shine wadda ta cika shekara uku kuma ta shiga cikin shekara ta huɗu, ita ce hiƙƙatun, wadda ta kai munzalin da za a raƙuma za ta iya ɗaukan ciki ko kuma za a iya barbararta.
فإذا بلغت 61 إلى 75
Idan to tana ƙara ɗaya ta kai 66 kuma, Daga nan har zuwa 75, fa fiha jaza'atun, nan kuma jaza'a za a bayar, shine wadda ta kai shekara 5.
فإذا بلغت يعني 76 إلى 90.
Ya ce idan ta kai kuma, yana nufin 76 daga nan har zuwa 90, fa fiha binta labunin, za a ba da bintu labunin guda biyu mace.
فيها بنتا لبون.
Su ne wanda suka cika shekara 2, kuma sun cika biyu kuma sun shiga cikin shekara ta uku.
فإذا بلغت 91 إلى 20 ومئة
Idan suka idan suka kai adadin raƙuman ya kai 91 daga nan har zuwa 120 fa fiha hiqqatani, to wannan za a ba da hiqqatani guda biyu.
فيها هقتان الجمل.
Shi ɗaruƙatal jamali.
فإذا زادت على 20 ومئة.
Idan ta ƙaru a kan 120 fa, kamar da ɗaya ko da da ɗaya ne.
في كل 40 بنت لبون.
Ya ce duk 40 sai a bata bintu labunin guda ɗaya, ‘yar mai shayarwa, ita ce wadda ta cika biyu ta shiga cikin shekara ta uku. Wa fi kulla hamsin, a cikin kuma da 50 sai a ba da hiƙatun, shine wadda ta cika ta shiga cikin shekara ta huɗu.
ومن لم يكن معه إلا أربع من الإبل.
Falaysa fi sadaqatun.
فليس فيها صدقة إلا أن يشاء ربها.
Falaysa fiha. Ya ce wa mallan ya kuma hu illa arba'un min al-ibli, wanda kuma ya zama bashi da wani raƙumi sai raƙuma guda huɗu kawai, to falaysa fiha sadaqatun, to wannan babu zakka a cikin ta, daman daga biyar ya fara, illa an ya sha'a rabbuha, sai dai in ita kuma ya ga dama in ya so, amma dai shari'a ba, in dai huɗu ne da kai, shari'a ba ta dora ma ka ba da wani abu a ciki ba. In ka ba da wani abu sai dai kuma kai sadaka kuma ta nafila wanda kai kaso, amma in sun kai biyar ne, to wannan kuma akwai haƙƙin Allah a ciki, dole ne ka bayar kuma a ba mu buƙata. In sun karɓa ma ko ba su gode ba, daman dole ne ka bayar, ba naka ba ne.
فإذا بلغت خمسا من الإبل ففيها شاة.
Ya ce fa'iza balagar hamsan, idan ta wato suka kai biyar na raƙumi, raƙumi suka kai biyar, fa fi hashatin, shi kenan sai a ɗauki akuya ƙwaya ɗaya a bayar. Shi kenan sai a ɗauki cikin dangin tumaki da awaki, sai a ɗauki ƙwaya ɗaya a bayar, raƙumi biyar.
وفي صدقة الغنم في سائمتها إذا كانت 40 إلى 20 ومئة شاة.
Ya ce to wanda daman babin ya yi shi ne akan zakatul ganami. To sai ya ce wa fi sadaqatul ganami, a cikin zakka kuma ta awaki fa, su ne dangin rago, tinkiya, awaki, fi sa'imataha, a cikin wanda suke masu kiwo daga cikinsu. Idza kanat
إذا كانت 40 إلى 20 ومئة شاة.
su kuma sai sun kai 40 ne shine kimar da za a fara ba da zakka daga cikinsu. Shine to idan sun kai 40 daga nan har zuwa 120, to shatun za a ba da akuya guda ɗaya. Kaga nan wajen ya ce wa fi sa'imatiha, kaga ya nuna kenan wato kamar nan ƙaulin ya nuna cewa sai dabbobi wanda suke na kiwo kenan. Ya wato su a gurin Malikawa cewa fi sa'imatiha ɗin nan bashi da mafhumi, tunda in ka duba kaga cikin risala ai ya faɗa, ya ce ma'alufatin ko ma'alufatin, ya ce ma'alufatin au sa'imatun amilatun au muhimmalatun, haka duk ya kawo su a gurin Malikawa, ko mai kiwon ce ko ba mai kiwon ba ce, duk za ka ba da zakata. To amma a gurin wasu da yawa daga cikin malamai, kusan jamhuri ma, kusan jamhurin malamai, su a gurinsu ita zakkar sai wadda take sa'ima ita ce za a, saboda wannan faɗin wafi sa'imataha, sai suka tafi akan cewa sai wadda take sa'ima, sai mai kiwo. Kaga a gurinsu idan a gida ka turke awakinka kana kiwon su, musamman kana kasuwanci da su, kana kiwon su, kana kiwon su, wani zubin ka siyar, wata ran ka yanka ka ci, su a gurin su wannan kawai za ka yi musu zakkar urud ne a gurin wasu daga cikin malamai, saboda wafi sa'imata yadda ya zo wannan faɗin, kawai za ka musu zakkar urudu ne a gurin wasu daga cikin malamai, baddan mu nan a wajen Malikawa. Su a gurin Malikawa sun tafi akan cewa ko sa'im ko ma'alufatan ce wadda take a gida ka turke ta, in dai sun kai wannan adadin kuma za ka fitar musu da zakka. Allahu alamu kuma. In an faɗa ba daidai ba a dinga ɗan magana sau.
وفي صدقة الغنم، نعم، في سائمتها إذا كانت 40 إلى 20 ومئة شاة.
Yawa mun yi wannan aiko.
فإذا.
Idan ta daɗu akan 120 fa, ta kai kuma har zuwa 200, to shata ne su kenan, kuma akuya biyu za ka bayar. Fa iza zadat alami ataini, idan kuma awakin suka kai 200, daga nan kuma har zuwa 300,
على 200 ففيها ثلاث.
to nan kuma sai ka ba da awaki guda uku.
إذا زادت على 300 ففي
Idan suka daɗu akan 300 fa, fa fi kulli mi'atin shatun, duk akuya, duk ƙwaya 100 sai ka ɗauki shatun sai ka bayar, sai ka ɗauki dabba ɗaya sai ka bayar, duk ƙwaya 100.
فإذا كانت سائمة الرجل ناقصة من 40 شاة
Idan ya zamo dabbobin mutum na kiwo ya zama sun tawaya akan 40 fa,
شاة واحدة.
Nan
شاة واحدة.
ko da da akuya ɗaya ne ya zama sun tawaya akan haka, falaisa fiha sadaqatun, to babu zakka a cikinsu.
إلا أن يشاء ربها.
Sai dai idan shi ma'abocinsa kuma ya ga dama, sa'i ya zo, wanda shi sa'i shine wakilin talakawa gurin karɓar zakka. Shikenan da sa'i ya zo, shikenan ka ga dama ka ɗauka ka bashi, wannan shikenan niyya kai kace gashi nan babu komai, gashi nan a bayar.
وفي الرقة ربع العشر.
Ya ce a cikin azurfafa, ya ce shi kuma nisabinta shine rubu'ul ushiri, za a ba da rubu'i a cikin ushiri. Yawa shine 1 over 40 kenan ko, shine rubu'ul ushiri. In aka raba shi 10, a ɗauki ɗaya, kaga shine ushiri. Aka ɗauki ɗaya ba shine ushiri ba? To shi kuma ɗayan sai a raba shi huɗu, kaga an fitar da rubu'i a cikin shi ushirin ko. In ka haɗa dai zai zama 1 over 40. A cikin ka raba 40, shikenan ka ɗauki kaso ɗaya ka bayar. Yawa in na wajen kuɗi ne, tsabar kuɗi. Yawa yanzu kana da miliyan 40, shikenan sai ka ɗauki miliyan 1 sai ka ba da zakkarsu. Yawa in kana da miliyan 80, sai ka ɗauki miliyan 2, wannan ba naka ba ne, haƙƙin Allah ne, sai ka ɗauka sai ka ba wa mabukata. Abin da za a yi kenan. Yawa duk yadda ke zakar da haka 40 ake lissafawa, sai a ɗauki kaso ɗaya shikenan sai a bayar. Malam ka duba sai ga adalci aka yi ma, sauƙi ne kuma da abu. Yanzu ka raba dukiyarka 40, ka ba da guda ɗaya, menene abin yi a nan wajen? Wanda kuma gashi ka sami yardar Allah. In kuma baka bayar ba, kana nan ma wani abin zai zo ya waguje dukiyar in baka bayar ba. Yawwa to sai yasa a dinga kula da zakka bayan Allah. Yawwa ko kuma in ce mu dinga kula da abin da shari'a ta dora mana na wajibi. Mu dinga kula kada ya zamo mu dinga mu kan mu fi ba wa nafulfuli muhimmanci, mu yasar da wajibi ko mu kamo nafulfuli mu riƙe su. A'a, ka fara ƙanƙame wajibi ya tabbata, sannan kuma sai ka kawo nafulfuli kuma sai ka ƙara sai ka yi ado da su. Amma ka yasar da abin da Allah ya wajabta ma, ba ka ba da haƙƙinsa, abin da yake na wajibi ka zo kuma kana abubuwa na nafulfuli. Yanzu baka tsaye da salloli biyar ba, amma ka zo an baka wani sirri an ce kai sallah raka'a 70 za a samu kuɗi ko za a samu kaza, ka je ka raba dare kana ta sallah, wani sirri ne aka baka. Salloli biyar kuma duk baka yin su cikin jam'i. Ga wajibi baka tsaya da shi ba sai wata sallah wadda aka baka wani laƙani. Ai naka ga wajibi baka kula da shi ba. Ko kuma ka ga mutum yanzu mu nan wajen ga abin da muka ɗora wa kanmu na lazumin safe, na wazifa, na zikirin juma, mutum ya yasar da shi, amma ga shi ya raba dare yana karanta wasu asma'u ko wasu abu. Ga abin da yake wajibi akan ka baka karanta baka sauke alƙawarin da kai ba, kuma ka ɗauko wani abu kuma kana ta yi. Ko kuma ga zakka akan ka Allah ya wajabta ma zakka, amma ka zo kuma kana ka fito da kuɗi kana ta rarrabawa, baka fitar da zakka ba, amma ka zo kana wasu abubuwa, ka ɗauki nauyin karatun waya ne kaza, abu ne mai kyau, amma dai ka fara fitar da haƙƙin Allah. Shi aka fi buƙata a gurinka tukunna, ka fitar da zakka kafin kai wani abu. Shi yasa da Allah ƴan uwa mu kula, mu duba mu ga me shari'a ta wajabta mana, to mu riƙe shi hannu biyu, sannan kuma sai mu janyo na fulfuli sai mu ɗora a kanmu. Yawa dukkanin abin da shari'a ta wajabta ya zama alal wujubi ne a kanmu, to mu riƙe shi gam, ka ai wasa da shi. Shi yasa za ga duk shehunanmu na ɗariƙar Tijjaniya, duk wanda ka je gidansa za ga gidansa ya fi masallacinsa ƙeruwa, masallacinsa kai ya fi ƙeruwa a kan gidansa.
Za ga masallacin ya fi kula da shi akan makwancinsa duk inda ka je. Yanzu ka je Kaulaha, ka je Kaulaha gidan shehu ka gani, ka ga yadda ake kula da masallaci, yadda ake raya shi da zikiri, musamman karatun Alƙur'ani. Kullum cikin karatun Alƙur'ani an fi raya masallacin akan gidan. To haka dukkanin su suke, za ga sun fi kula da masallaci saboda kula da wajibin abin da Allah ya ɗorawa, ya ɗora ya wajabta. Na'am, ko nan wajen kaga zawiyar mu nan namu, sai da zawiyar nan ta zama ta bulan siminti da shekaru, sannan gidan shehi yana na ƙasa. Don mun san lokacin ko gidan ƙasa, rufin azara, amma ga masallaci an gina shi na siminti, an kuma rishe shi, an kuma gina shi, amma gidan yana gidan ƙasa, ba a gina gidan ba, saboda hankalin ba a nan yake ba, hankalin akan masallaci yake. To mu ma haka za mu dinga yi. Duk wannan don a nuna mana mahimmancin abin da shari'a ta wajabta mana, musamman sallah da sauran abubuwan da aka wajabta mana. Na'am, to mu je.
فإن لم تكن إلا 190 فليس فيها شيء.
Yace idan ya zamo wato fa'illan takun, idan ya zamo bata zamo ba sai wato dirhami 190 fa, ya zama ta yi ƙasa ga barin dirhami 200.
فليس فيها شيء إلا أن يشاء ربها.
To wannan dukiyar babu komai a cikinta na zakka, illa an ya sha'a rabuwa, sai dai in mai ita kuma yayi niyya. Yawwa, in ya niyyar bayarwa shi kenan kuma sai ya bayar, amma zakka dai ba a ɗora masa ba. Mu tsaya nan wajen ku? To shi kenan, alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima wala khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana.